Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Yau za mu ɗauki na 13 daga cikin jerin karin magana da muke gabatarwa, wanda ake cewa a cikin ido ake tsawurya. Idan aka ce a cikin ido ake tsawurya, abin da ake nufi a cikin irin kowane irin yanayi da mutum yake ciki ake ƙoƙartawa, ake taɓukawa, ake yunƙurawa, ake cicciɗawa a gudanar da wani abun da zai zama mai amfani wa rayuwa, wa mutum kansa ko ga waninsa. Idan aka lura, tsawurya wata cuta ce da ke addaban idon mutum, wato a cikin ido ake yin wannan cutar. Komai ƙanƙantar idonka, komai girman idonka, komai irin yanayin ƙwayar idonka, to dole a cikin ido ne hakan yakan kasance. Don haka wannan dabara ko hikima ko azanci na Bahaushe da yake nunawa a cikin wannan karin maganan shi ne, komai irin ƙuncin da kake ciki, misali a ce talauci, a hakan ake ƙoƙartawa ake yin zumunci. Wato a babu, a rashi, babu ɗin, kana fama da babu, kana fama da rashi, misali a ce talauci, a talaucen haka za ka ƙoƙarta ka ga abin da za ka iya yi wa kanka na cigaban rayuwarka, ko kuma ka yi wa kanka dangane da abin da ya shafi zumunci. Wato idan kana tunanin cewa kwata-kwata abin da kake iya samu a wuni bai ishe ka karin safe ba, ballantana abincin rana, ballantana ka ci na dare. To a haka za ka ƙoƙarta ka ɗan samu wani abun da za ka iya taimakawa dangi, ko iyayenka ko ƙannenka ko kuma dai wasu daga cikin maƙwabtanka waɗanda kake tunanin cewa ka fi su hanyoyin samu. A hakan, a rashin, a talaucen, a hakan ka fi wasu. Don haka a cikin wannan talaucin, a cikin wannan rashin, a cikin wannan ƙuncin rayuwar, a cikin wannan wahalar da kake ciki, a hakan za ka yunƙura, ka yi hoɓɓasa, ka ga ka taimaki wani, ko kuma ka ga ka yi wa kanka wani abun da zai amfane ka nan gaba. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba da za a ji mu ɗauke da wani misali ko kuma wani karin magana ɗin. A huta lafiya. Naku Yakubu Muhammad Harun.